Mutane suna yawan tunanin cewa charging overnight shi ne yake lalata batir ko kuma shi ya fi lalata batir. Amma wannan ba shi ne matsalar ba. Bari in ba ku sirrin a nan. Idan mutum yana caja wayarsa, ba dole sai ta kai 0% tukunna sannan zai sa ta caji ba. Sannan ba dole sai ta kai 100% sannan zai cire ta ba. Yanda mutum zai kula da batirinsa tun farkon lokacin da ya sai wayarsa shi ne mutum ya tabbata cewa wayarsa around 20 to 30% zai saka ta caji. Sannan idan ta kai 80 ya cire ta. Ba sai ta rufe wannan 100 ɗin ba. Idan ta rufe 100, sau da yawa daga nan batiri yake fara mutuwa. Sannan a lokacin da ake zafi, kar ka yi fiye saka cajinka a lokacin da ake zafi. Misali, ka zo cikin rana ko kuma cikin ɗaki mai zafi ka sa cajinka, wannan shi ma yana lalata batir. Amma idan ka ware, misali ka shiga ɗaki ko ka shiga wani guri ka je ka sa caji inda ba a zafi, to wannan yana rage kasantuwar lalacewar batirinka. Mu kula da batirinmu domin shi ne wayarmu. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like sannan ka yi share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shi ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka yi subscribing ko ka yi following page ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.